كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 76 أكرت اللتاف بلوغ المرام من أدلة الأحكام واللفر الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى. يومنا درن شاترا قوتن هدو هجرتنا دا 1445، daidai da 2 ga watan 11 ne ko 2 ga watan 11 miladiya 2023. Za mu tashi babu saumi tatawwu' wa ma nuhiya an saumi, babin da za yi bayani game da nau'ukan azumi na nafila wanda shari'a ta shar'anta a yi, da kuma ma nuhiya an saumihi, da kuma kwanakin da aka hana a yi azumi a cikinsu a shari'ar musulunci. An Abi Qatadata al-Ansari radiyallahu an, an karɓo daga Abu Qatada, ɗaya daga cikin sahabbai na garin Madina, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qal, cewa annabi alaihi salatu wassalam, anna Rasulullah alaihi salatu wassalam su'ila, cewa annabi alaihi salatu wassalam an zo an tambaye shi an saumi yaumi Arafa, game da azumin ranar Arafa. Ranar Arafa ita ce 9 ga watan Zulhijja, ranar 9 ga watan Zulhijja. Me hukuncin ayi wannan azumi? Qala, ya ce yukaffiru sanata al-madiyata wal baqiya. Yin azumin ranar Arafa yana karkare ma mutum zunubin as-sanata al-madiya, shekarar da ta gabata, wal baqiya, da kuma shekarar da ta rage, wato zunubin shekara biyu kenan, wadda ta gabata da ragowar wadda ake ciki. Wasu ila, an tambaya annabi alaihi salatu wassalam an saumi yaumi Ashura, game da azumin ranar Ashura. Qala, sai annabi ya ce yukaffiru sanata al-madiya, yana karkare mutum zunubin shekarar da ta gabata, shekara ɗaya kenan. Wasu ila, an tambaya annabi alaihi salatu wassalam an saumi yaumi lithnain, game da azumin yawmul ithnain, ranar Litinin, ranar Landi kenan. Kala, ce zaka yawmun, ita ranar Litinin rana ce wadda wulittu fihi, a cikinta aka aihe ni, wa bu'istu fihi, kuma a cikin ranar Litinin ɗin nan aka aiko ni a matsayin manzo, wa unzila aw unzila alayya fihi, aw qala, ko annabi cewa yayi unzila alayya fihi, a cikin ranar Litinin aka fara mini wahayi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi din al-Imam Muslim ya ainihin rawaito shi. To wannan hadisi a cikin za mu samu adadi na nau'ukan azumi na nafila. Na farko shine azumin ranar Arafa, wanda annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana falalar yin azumin ranar Arafa, cewa ana karkare mutum zunubin shekara biyu, shekarar da ta gabata da wadda ake cikinta. Wannan abin da ya shahi ranar Arafa kenan. Sai dai azumtar ranar azumin Arafa ana sunanta shi ne ga wanda baya hilin Arafa daga cikin mahajjata. Amma azumin Ashura, Ashura kuma ita ce rana ta 10 ga wata al-Muharram. Wannan rana ta Ashura mutane sun kasu game da ita gida uku. Akwai mazhabar Khawarij wanda suke nawasib, wanda su sun ɗauki wannan rana rana ce ta murna, ta jin daɗi, rana ce ta yulwanta ma iyali da yin wanka da ado da sakulli da yin cika ciki. Wannan duk bid'o'i ne na nawasib. An fahimci wannan, ba su da asuli a shari'a. Ko kuma jama'a ta biyu, wanda su ne 'yan Shi'a Rawafid, 'yan Shi'a Rafidawa, Ja'fariya Ithna Ashariya, wanda su kuma sun ɗauki wannan ranar su maida ta ranar bakin ciki da kuka da ranar tsire-tsire da tattaki da jerin gwano da la'antar sahabbai da yin kuka da dukar jiki sai jini ya hito. Wannan su ma biɗa ce suke a kanta. Wai suna yin wannan ne saboda wai suna nuna bakin cikin damuwarsu da kisar da aka yi ma Husaini radiyallahu anhu wa an abihi a ranar Ashura. Sai abin da ya zo a sunna.
Shine yin azumin rana ta 10 ɗin. Ba abin da ya zo game da Ashura a sunna sai dai yin azumi kawai. Yin azumi shi ne ya zo. Annabi alaihi salatu wasalam da ya rage shekara ɗaya kamin ya rasu ya ce idan Allah ya kai su baɗi za ya yi azumin rana ta 9 da rana ta 10. To sai zamanto bai ga baɗin ba, sai zamanto sunna ce ka yi azumin rana ta 9 da rana ta 10. Wannan shi ne ya yi kamala, ka yi 9 da 10. Amma in baka samu ka yi ranar ta 9 ba, to ka yi ta 10. Akwai hadisi a Musnadul Imam Ahmad, masu wayoyin nan, akwai hadisi a Musnadul Imam Ahmad wanda ke nuna cewa ana yin 9 da 10 ko kuma 10 da 11, sai dai hadisin bai inganta ba. An fahimci wannan? Kenan hadisan da suka tabbata shine 9 da 10, amma 10 da 11 na 11 ɗin bai inganta ba. To bayan wannan sai kuma azumin yaumu alithnain, azumin ranar Litinin. Ranar Litinin da aka tambaye Annabi alaihi salatu wassalam me yasa kake yin azumin ranar Litinin, a wannan hadisi da ke gabanmu ya bayyanar da sababin da dalilin. Ya ce na yi azumin ranar Litinin ne saboda rana ce wadda a cikinta aka aihe ni, a cikinta aka fara saukar min da wahayi. Wannan shi ne ya tabbata game da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga idan kana son kai maulidi ko, to ka ringa azumin ranar Litinin. In akwai wani maulidi a musulunci to shine. Amma ka zauna sai shekara ta gewayo ka ce wai za ku yi bikin maulidi, wannan shirme ne, musulunci bai san shi ba. Da masu yi da mara yi kowa yadda Annabi bai san shi ba alaihi salatu wassalam. Kenan ban ga abin da saka bata lokaci tare da shi ba. Har malaman da ke yin su da kansu sun yarda Annabi bai yi maulidi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'i da ba su yi ba, su Imamu Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa duk ba su san shi ba. Duk kowa ya yarda da wannan. Amma kuma bayan wannan ne ake gardama wai ya halatta ai ko bai halatta ai ba. Abin da yake addini wanda sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, tabi'ut tabi'i ba su san shi, to yaushe zan musulunci? Yaushe ne ayar shi ko dokar shi ta sauko ta ce a yi shi bayan duk waɗannan sun rasu? Da haka wannan bikin maulidi da ake yi kawai mutane na bikin shakatawar su ne, amma ba addini ba ne. Kuma in ka kalla da yadda ake yin shi da ma yadda yake yanzu, abin kullum ƙara lalacewa ne yake. Kaga shirga shirgan mata da wando suna ta bisa titi, sun sa matsatsun kaya, suna rawa, suna rausayawa. Kaga an gwado wani wai Bob Marley ko miye, wai na Annabi, rapper na Annabi, 50 Cent na Annabi. Wannan duk wannan wani addini ne wannan? Musulunci ne ko Kiristanci ne wannan? Da ganga kana kiɗi kana rawa, maza da mata, ka ce son Annabi ne wannan. Wannan a wani addini yake wannan? Sai dai in Kirista zaka zama ka huta, amma dai wannan ba musulunci ba ne. Ba abin da ya haɗa musulunci da ganga da gitar, ba abin da ya haɗa musulunci da wannan. Da haka yanzu za ka yi addini kawai ka yi addinin da Allah ya aiko Annabi da shi alaihi salatu wassalam. Inda maulidin nan addini ne, baka yi sabbai son Annabi ba alaihi salatu wassalam. Tun da ya yi azumin ranar Litinin ya ce a ranar aka aihe shi, to in da gaske kake shi kake so, to kai abin da yi, ka rinka azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Ba wanda zai ce ma ba kai ba, ba wanda zai ce ma ka yi kuskure. Malai ce rawahu Muslim, wannan hadisi al-Imam Muslim ya ainihin rawaito shi. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani game da wannan hadisi, hadisan da suke zuwa suna cewa in mutum kai azumi kaza za a karkare ma zunubin shekara ɗaya ko zunubin shekara 2 ko abin da ya kama da haka. Na daidai musan da cewa sharaɗin da ke sa in ka yi waɗannan ibadodin da ke sa a karkare ma zunubi, sharaɗin shine sai in ka nisanci manya-manyan zunubai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sharaɗin da Allah ya sa a Qur'ani ya ce in kun bar manya-manyan zunuban da muka hana ku aikata, to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu karkare muku zunubanku. Sannan waɗannan zunubai da ake karkarewa zunubai ƙanana ne ba manya ba. Yawwa, ka je ka yi zina ka ce ka yi azumin Ashura ta shahi zunubai, dole sai ka tuba ka bar su. An fahimci wannan? Wannan ita ce magana sahihiya wadda dalilai suke goyon bayanta. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce daga sallah zuwa sallah, salloli na farilla, da kuma Ramadana zuwa Ramadan, da kuma sallar Juma'a zuwa wata Juma'a, ya ce waɗannan suna karkare mutum zunubin da ke tsakaninsu idza jtunibatil kaba'ir, da sharaɗin in ka nisanci manya-manyan zunubai.
Sannan abu na biyu, waɗannan azumi ko ibadun da ake masu karkare zunubai ba su shahe laihin da ke tsakaninka da wani. Ka saci kuɗin ƙasa, ka ce ka yi azumin Ashura, zunubin ba zai karkare ba. Ka ci bashin wani ka ƙibiya, ka ce in mun yi Ashura Allah ya gafarta muna, wannan Allah ba zai yahi maka shi. Zunubi, laihin da ke tsakaninka da wani, ba mai yahe ma shi sai in mutumin ya maka afuwa. Ita ce ka'ida. Wa ana Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu annahu qala, an garbo daga Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man sama ramadana, wanda duk yayi azumin Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bi bayan azumin Ramadana da azumin kwana 6 na Shawwal, kana ka siyamid dahri, to zai zamanto kamar ya azumci shekara ne gaba ɗaya. Wato in duk azumi kana yin azumin Ramadan sannan kana yin kwana 6 na rakiya, to kamar ka azumci rayuwarka ce gaba ɗaya. Tunda asuli ka'ida alhasanatu bi ashri amsalha, duk aikin alheri in ka yi shi guda ɗaya za a linka shi ya zama 10. To kenan in kai azumin Ramadana za a linka ma ladar wata 10 a cikin shekara, sauran wata 2. To in kai azumin kwana 6, kowane ɗaya daga cikin kwanakin nan 6 ka linka shi ya zan 10, to wannan zai baka wata 2. Kenan in ka haɗe da azumin Ramadan da azumin kwana 6 ɗin nan, kamar ka yi azumin shekara guda za a baka lada. Shine ma'anar wannan hadisi ne. Wannan hadisi ma ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Da haka wannan hadisi akan shi mafi yawan malaman musulunci suke, irin su al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad, sabanin al-Imam Malik. Shi Imam Malik yana ganin cewa kada a zo a wayi gari in ana yin kwana 6 ɗin nan jahilai su ɗauka cewa suna cikin Ramadana ne, da haka sai ya kyamaci a yi azumin kwana 6 ɗin nan. Ibnu Abdulbar a cikin Alistizkar ya baiwa al'imamu Malik uzuri, yake cewa wataƙilan wannan hadisi na Abu Ayyub al-Ansari bai kai gare shi ba ne. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce, shi yasa Imam Malik ya kyamaci wannan. Amma dai sahihiyar magana shine azumin sittu Shawwal ya zo a sunna. In dai abu ya riga ya tabbata a sunna, to babu zancen Maliku ya yadda ko bai yadda ba, ya yi aiki da shi ko bai yi aiki ba. Ba Maliku ba ne ma'aunin aiki da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan dukkan malaman musulunci tun daga su al'imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, cikin su ba wanda yake gangancin saba mu sunna da ganga, ba sa yi. Dukkan suna girmama sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa ma malamai da ke bayani game da manhaji na malaman hadisi suka ce ku dubi Muwatta ta al'imamu Malik da kyau ku natsu, za ku ga Imamu Malik kamin ya kawo fatawar shi ko fahimtar shi a cikin Muwatta, in ya ƙulla babi hadisai yake fara kawowa, saboda su ne a gaba. Sai bayan ya kawo hadisan, ya kawo hujjoji, sannan sai ya kawo ijtihadin shi don ya nuna maka cewa hadisin Annabi yana gaba da ra'ayin shi alaihi salatu wassalam. To kenan lalacewa ce ka ce kai dan mazhabar Malikiya ne, amma a ce ma ga hadisi ka ce ai Imamu Malik bai aiki da shi ba, da haka kai ba za ka yi aiki da shi. Annabi Allah ya kuma ba Imamu Malik ba. Imam Malik da kanshi in ga mas'ala ta zo, in ga hadisin Annabi, to bai aiki da ra'ayin shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa wata rana yana a majalisi ana karatu, sai wani ya tambaye shi, in mutum ya arwalla tsakanin 'yan yatsu na ƙahahunka za ka tsatsefe su ka murza tsakanin su? Ya ce ba wata sunnar ta karantar da wannan. Bayan mutane sun watse, ɗaya daga cikin ɗaliban shi ya zo ya ce, Al-Imam Malik, an maka tambaya game da wannan mas'alar, ka ce babu hadisi. Ya ce alhali mu kuma mun samu hadisin da ya tabbatar da wannan hadisin, ma abokin ka ya karantar da mu shi, Al-Layth ibn Sa'ad. Ya karanta mai hadisin tsab. Imam Malik ya ce lalle wannan hadisi ya inganta tun daga isnadin shi lahiyayye har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yake cewa daga baya da kunne na nake jin Imam Malik ya tambaye shi kan wannan mas'alar yana koma yayi fatawa da wannan hadisin. Shi yasa Imam Malik yake cewa idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi, in dai hadisi ya inganta shine mazhabata. Sannan Imam Malik ba dukkan hadisan Annabi ya sani ba alaihi salatu wassalam.
Dan Imam Malik na daga cikin abubuwan da bai samu ba, bai samu ar-rihlatu fi talab al-ilm ba. Kun san malamai suna da abin da suke kira ar-rihla fi talab al-ilm, yawon neman tattara hadisai. Shine za ga irin abin da su Imam Bukhari suka yi, su shiga wannan ƙasar, su shiga can, su je can, kaga mutum ya shiga ƙasa 100 ko sama da 100 ko ƙasa da 100, yana bibiyar malamai dan ya tattaro hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Imam Malik kuma gaba ɗayan neman ilimin shi a Madina ne, bai samu ya hita ba. To ka ko san ilimin Annabi alaihi salatu wassalam ba Madina kawai ya tsaya ba, saboda bayan rasuwar Annabi sahabbai sun yadu alaihi salatu wassalam, waɗansu sun shiga yankin Iraki, waɗansu sun shiga yankin Suriya, waɗansu sun gangaro sun shigo yankin Afirka, ƙasar Misra da sauransu. Duk sahabbai sun yaɗu ko'ina, kuma kowanne daga cikinsu ya ji karatu daga Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda kaga waɗansu nasu ilimin ba a Madina suka yaɗa shi ba. Yanzu ka ɗauka irin su Abdullahi bin Mas'ud, a Kufa ya yaɗa ilimin shi, akwai hadisan shi wanda Imam Malik bai ji su ba. Shi da kanshi Imam Malik ana rawaitowa da gare shi cewa Abu Ja'far al-Mansur, ko ɗaya daga cikin khalifofin musulunci, ya ce mishi za mu mai da littafin ka Muwatta ya zamanto shine tushen koyon addini a ƙasashen musulmai, wato ya zamanto littafin ka shine za a rinka lura da shi. Ya ce a shi bai yarda da wannan ba. Ya ce sahabbai sun yaɗu ko ina, ilimi ya yaɗu da yawa, baya ganin yana daga cikin adalci ya hana mutane aiki da wani ilimin da ba nashi ba. Da haka sai ya ce a bar al'ummar musulmai yadda suke su ci gaba da rayuwa, suna neman ilimi, suna aiki da Qur'ani da sunna a bisa kan mahangar da suke a kanta. Kenan da in gaji mutum yana cewa su ba sa aiki da hadisi kaza saboda Maliku bai aiki da shi ba, to wannan tuzurin jahili ne. In kun san cikin jahilci ma akwai zama tuzuru, to shi wannan jahilcin shi na tuzuru ne kwa. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, cewa Abu Sa'id yana cewa al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah alaihi salatu wassalam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ma min abdin, ba wani bawa daga cikin bayin Allah, ya sumu yauman, wanda zai yi azumin wata rana, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah, illa ba'ada Allahu, face sai Allah ya nisantar, bizalikal yaumi, da azumtar wannan ranar da wannan bawan nashi yayi, ya nisantar da illa ba'ada Allah, sai Allah ya nisantar bizalika yaumi, da wannan ranar, an wajihi, daga huskar bawan nashi, annara, huta, 70 kharifan, kaka 70, wato shekara 70. Wato yin mutum kai azumin shekara, in kai azumin kwana ɗaya saboda Allah, to dalilin wannan azumi Allah zai sa nisan tahiyar shekara 70 tsakanin jahannama da huskarka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. Wal lafzu li Muslimin, kuma wannan lafazin na al-Imam Muslim ne. Wannan hadisi a cikin shi shekara 70 Annabi ya ambata alaihi salatu wassalam, amma a riwayar da ke cikin sunan na al-Imam Nasa'i a hadisin Uqba ibn Amir, Annabi alaihi salatu wassalam a nan shekara 100 ya gai. Na ga sai malamai suka ce abin da hadisan biyu ke nunawa shine kai matuƙa wajen nisantar da mutum daga shiga wuta. An fahimci wannan? Ke ne zamanto tazara ce mai nisa, nisan shekara 70 ko 100 ma za a samu tsakanin huskar mutum da wutar jahannama a lokacin da ya azumi fi sabilillah. Muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wal lafzu li Muslimin, lafazin na al-Imam Muslim ne. Wannan hadisi din Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce wanda duk yayi azumin kwana ɗaya fi sabilillahi. Me ma'anar sabilillahi din? Waɗansu malamai suka ce fi sabilillah abin da ake nufi da shi shine aljihad. Mutum ne ya hita jihadi a cikin hanyar Allah, kuma yana cikin jihadin kuma yana da azumi. Irin su Ibnul Jauzi rahimahullah haka suka fassara hadisin, musamman da cewa Ibnul Jauzi yana cewa idan aka faɗi, in aka saki kalmar fi sabilillah bil itlaq a sake, to ana nuhin jihadi ne. Kenan sai ya zamanto gini kan wannan fahimtar da wannan fassarar, sai ya zamanto wannan falalar ta shahi wanda ya azumi ne cikin jihadin musulunci. Kun san wani lokaci Annabi ya saba jihadi cikin azumi, Alaihi salatu wassalam, su da sahabbai. Shi yasa ma wata rana da aka zo za a yi jihadi din, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, annabi yake cewa kun kusa da haɗuwa da makiya, kuma cikin Ramadana ne. Yake cewa kun yi kusa ku haɗu da makiya, gobe da sahe za ku buga da makiya, amma ga ku kuna da azumi. Yin aje wannan azumin sassauci ne da Allah ya sassauta muku, kuma aje wannan azumin za ku yi samun ƙarhin yin yaƙi da shi. Da haka sai ce an muku rangwame da sassauci, ku aje. Da haka sai waɗansu daga cikin sahabbai suka aje azumin, waɗanda suka ji kuma suna iyawa, ga jihadi ga azumi, kuma suka ci gaba da azumin su. Kenan wannan ya nuna cewa ko cikin jihadi mutum yana iya azumi, yana iya azumi. In ya ji kuma cewa bari ya aje, to an mishi sassauci. Shaykhul Islam, kamar da ɗalibin shi Ibnul Qayyim yake ba da labari, yake cewa lokacin da Allah ya jarrabi musulmai da fitinar Tatar, Tatar waɗansu hatsabibai ne aka yi wanda sun haddabi al'ummar musulmai, har ya kai inda sun yi zubar da jinin al'ummar musulmai ta yadda baka tsammani. Shekul Islam ya zaburar da musulmai cewa ku tsaya ku yi yaƙi, ku kare addinin ku, kare ƙasashenku. To sai ya zamanto an zo ana gwarza yaƙin, azumin Ramadana ya kama. Shekul Islam ya yi fatawa, ya ce kowa ya ajiye azumi, saboda in kun ajiye azumi kun yi jin ƙarfin yin yaƙin. Ya ce da haka wannan sassauci ne da rangwame a gare ku. Aka samu waɗansu 'yan muna neman fiƙihu suka ce wannan fatawa kuskure ce. Annabi da ya ajiye azumi cikin balaguro yana jihadi alaihi salatu wassalam, ya aje ne saboda illar balaguro, ba dan illar azumi ba, dan illar yaƙi ba. Shaykhul Islam ya ce a nassi annabi ya nassanta: innakum musabbihu aduwikum wal fitru aqwa lakum fa aftiru. Wal fitru aqwa lakum shine mahallu shahid din. Za ku haɗu da makiya, ku aje azumi, aje azumin ya hisa ku samu ƙarfi. Da haka cikin gari ne ko waje ne, illar dai tana nan, shine mai aqwa lakum, hin samun ƙarfi kenan. Da haka Sheikhul Islam ya aje azumi, kuma yin musulmai fatawa suka aje azumi, kuma aka yi yaƙi har aka ci galaba kan Tatar, aka yi yaƙi har aka ci galaba akan wannan Tatar ɗin. To shi yasa waɗansu malamai suka ce wannan hadisi ɗin yana magana ne game da jihadi. Waɗansu malamai kuma suka ce a abin da ake nufi da fi sabilillahi kawai shine ta'atullah, wato yayi ne saboda Allah. Fi sabilillah, manuwar da ta sa kai azumin ba riya bace ko neman yabo ko kuma abin da ya kama da haka, yayi shi ne kawai saboda Allah. Wanda wannan shine abin da waɗansu malamai suka fassara hadisin da shi, irin su al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah sahibul al-Imam al-Qurtubi sahibul Mufhim, wanda ita ma magana ce mai kwari sosan gaske. Sannan azumi na nafila yana daga cikin fa'idodin shi, gobe ranar tashin kiyama, kamar yadda muka karanta a kitabu at-tatawwu, salatu at-tatawwu, cewa ayyukan da mutum kake na farilla in sun samu gibi ko kasawa, to da nafila ake cika maka. Da haka yin nafila yana da muhimmanci sosai ga musulmi. Nafila ta sallah da nafila ta yin azumi da nafila ta sadaka. In an zo farillan da Allah ya dora ma, in ba su cika ba, sun samu matsala ko kuskure, sai Allah ya ce a duba, in kana da nafila sai a cika maka. To kagan baka da nafilar fa, an samu matsala. Eh, an samu matsala. Kamar kana cikin balaguro ne a mota, baka da pneu secours, kuma kayi faci, kaga an samu matsala kenan babba. To da haka musulmi bai kamata a ce ba mutum yana da sakaci, baka yin nafilfiloli, ka ce kukun dangwala kafa kan farilla. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yasumu, yana yin azumi, hatta naqula, yana yin azumi na nafila har ya kai inda mu matan shi muna cewa, ko mu sahabbai muna cewa, la yuftiru, ga alamu ba zai sake buɗe baki ba. Wa yuftiru, za a zo a samu wani lokaci ya buɗe baki, hatta na kula, har sai mun ce la yasumu, muna ganin ba zai sake yin azumin nafila ba. Ta ce amma wa ma ra'aitu Rasulallahi alaihi salatu wassalam, ta ce ban taɓa ganin annabi alaihi salatu wassalam istakmala siyama shahrin, ban taɓa ganin annabi ya cika wata ɗaya ba yana azumi na nafila, yana azumi kai alaihi salatu wassalam, illa Ramadana, sai dai azumin Ramadan. Wato a nafila annabi bai taɓa ɗauko azumi tun daga harkon wata har ƙarshen wata ba alaihi salatu wassalam, sai dai yana iya azumi ya kai rabin wata har ma sama da rabin wata, amma bai cike wata ɗin. Ta Ta ce wa ma ra'aituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi sha'bana. Ta ce kun ban taba ganin yana azumin nafila mai yawa a cikin wani wata kamar yadda yake a cikin watan Sha'ban. Idan aka ce watan Sha'ban shine wanda da ya kare sai Ramadana, wata na takwas kenan. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, wal lafzu li Muslimin, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin daga cikin abubuwan da zai karantar da musulmi cewa azumin nafila na daga cikin salon da kake iya yi, shine lokacin da kaga ka samu dama sai kai ta zuba azuminka na nafila. Lokacin da ka shagaltu shikenan sai ka bari. Ko lokacin da kaji kana da ƙarhi na ka yawaita nafila sai ka yawaita. Lokacin da kaji ka samu kasala sai ka aji. Ko irin lokutan yadda kake ganin azumi na da wahala, kana iya ka bar yin azumin nafila a lokacin. Ya ka zo lokacin da azumi ke da sauƙi to sai ka rinka. Yanzu misali a cikin watannin sanyi za ga yini bai da tsawo, dare yana da tsawo. To kaga a wannan lokacin kuma ko baka azumi ga sanyi mutane ba su cika shan ruwa ba. To kenan wata dama ce. Shi yasa waɗansu daga cikin magabata suke cewa watannin sanyi ganimatul mu'min, kwanakin ganima ne na mumini. Cikin dare ga tsawon lokaci kai kwana ka ci har ka gaji, sai ka tashi ka yi arwalla kai ta sallah kamin asuba ta yi. In kuma sahiya ta yi, sahiyar ba ta da tsawo, kana iya kai azumi sha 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 sai ga lokaci ya wuce. To ka kana iya ka ribanci irin waɗannan lokutai ya ɗin ka rinka yin azumi. Ko misali mutum ne wanda ma'aikaci ne, aikin shi yana da wahala, amma a shekara yana da wata ɗaya da yake samun hutu. Kaga wannan wata ɗaya da kake samun hutu, ka samu dama sai ke ta yin azumi da waɗansu ayyuka na alheri wanda kamin kuma lokacin kai ƙara shiga kunci kenan. To sannan wannan hadisin ka kalle shi da kyau yana nuna maka cewa shari'ar musulunci ba ta ce kullum kai ta azumi ba, kuma ba ta ce kar kai ba kullum. Wato ba ta ce ba kai ka bari gaba ɗai, kar kai kullum kuma kar ka bari gaba ɗai. Wata rana ka yi, wata rana ka bari. Misali za mu zo mu ji a hadisan gaba, za ka iya Litinin da Alhamis ka rinka yin azumi a sati so nawa? A sati so biyu kenan. Cikin kwana 7 ka ɗauki so biyu, kaga wannan alheri ne. Ko kuma ka ɗauki kwana 3 a wata, 13, 14, 15 na duk wata, ayyamul bid, ka rinka yin azumin su. To kaga kwana 3 ɗin nan kowane guda ɗaya za a baka ladar kwana 10. In aka linka su gida uku za ka samu kwana 30 kenan. Kenan za a baka ladar wata guda kenan. Duk wata in kai azumin kwana 3 za a baka ladar wata guda kenan. Kaga wannan shi ba mai alheri ne ba ɗan kaɗan ba. Sannan waɗanda suke zuwa wanda su biyowa ne suke su wuce, Tasu'a, Ashura ko Arafa ko kuma Sittu Shawwal da abun da ya kama da wannan. Waɗannan dukkan su ayyuka ne na azumi na alheri wanda ko da baka yin su gaba ɗaya to ya kamata a ce a samu kai ko da guda ɗaya ne kana yi. Ko da Arafa misali, yanzu Arafa shekara 2 take mamayewa. To kaga bai kamata a ce in duk tsawon shekara baka yi azumin nafila ba, ranar Arafa dai bai kamata a ce ta wuce ka ba. Amma shi yasa kuke ganin da yawan muna galabaita cikin azumin Ramadana yi, saboda tun da ka buɗe baki to shi kenan kai da azumi kuma sai Ramadana ya dawo. To kaga dole ka wahala shekara ɗaya sannan ka dawo. An Abi Dharr radiyallahu an, an karɓo daga Abu Dharr radiyallahu anhu annahu kala yake cewa amarana Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya muna umurni an nasuma min ash-shahri thalathata ayyam, cewa mu rinka yin azumin kwana 3 a cikin kowane wata. 13 wa 14 wa 15, 13, 14, 15, ayyamul bidu kenan, kwanakin horin wata. Rawahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi, wa Sahih Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi ne. Sannan wannan azumin kwana 3 a kowane wata, in ma baka yi shi a kwanakin horin wata ba, kana ka yi shi a farkon wata ko a ƙarshen wata, duk dai kwana 3 din ne. Hadisai sun zo a cikin sunan na Imam Nasa'i cewa ana iya a farkon wata ko kuma a ƙarshen wata ko kuma a tsakiyar wata, amma yi a tsakiyar wata ya fi falala, ya fi falala, wanda su ne ayyamu albid. Abu Huraira radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yace annabi ya mishi wasiyoyi guda 3.
Alaihi salatu wassalam, cewa kada ya bar su. Yace na ɗaya, azumin kwana 3 a kowane wata. Yace na biyu, raka'a biyu na sallar duha, sallar hantsi. Sannan kuma da yin witiri kamin in shiga kwana. Wanda waɗannan wasiyoyi ne wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi masahabbai. To kun san ka'idar Annabi alaihi salatu wassalam, in yana son ka wasiya yake maka alaihi salatu wassalam. Shi yasa Mu'adh bin Jabal hannun shi na cikin tahin hannayen Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi yake ce mishi ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh, inni uhibbuka fillahi, ni ina son ka saboda Allah. Dan haka ga wasiya, la tad'anna dubura kulli salatin, kada ka rinka bari ƙarshen kowace sallah ka rinka cewa Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Da haka sai zamanto Mu'adh bin Jabal ya riƙe wannan wasiyar. Shi kuma Abu Hurairah aka ce mai duk wata ka rinka azumin kwana 3, sannan ka rinka sallar duha raka'a 2, sannan kuma ka rinka witiri kamin ka shiga kwana. Abdullahi bin Umar kuma aka yi mai wasiya da yin qiyamul layl. To haka Annabi yake masa habbai. Annabi in kana da daraja da kima a wajen shi, na daga cikin alheran da yake maka shine ya rinka baka ibadodi. Wani ya zo ya ce Annabi alaihi salatu wassalam, ni ayyukan nan na musulunci shari'o'i sun min yawa, nan ga sallah, nan ga azumi, nan ga qiyamul layli, nan ga kaza. Yace ga abin da zaka riƙe, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kada halshen ka ya bushe daga ambaton Allah. Kullum duk inda ka zauna kai ta ambaton Allah, kai ta zikiri, subhanallah, alhamdulillah, ko astaghfirullah, ko la ilaha illallah, ko la hawla wala quwwata illa billah, kai ta yawaita zikiri. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake raba ma mutane. Shi yasa sahabi zai haɗu da wani daga cikin sahabbai ya ce mai ala uhdi laka hadiyya, baka son baka kyauta? Sai ce me kyautar? Sai ya gaya mai wani hadisi, kyauta kenan. Amma mu kuma yanzu mun ɗauki kyauta shine in mutum ya ce kana son kyauta, to hankalinka ya je ga aljihu kenan. Galibin mu ɗabi'ar mu yanzu haka ake yi. Yanzu kun ga ko wata ɗabi'a wadda sahabbai suke da ita, wanda yanzu tana da karamci cikin mutane. Sahabi ne zaka samu zai zo gaban Annabi ya zauna alaihi salatu wassalam, ya ce ma Annabi kai mini wasiya. An fahimci wannan? Kamar yanzu a rayuwar da muke ciki akwai wanda kana rayuwa da su. Kun san Abu Hurairah yana cewa asuli musulmi madubi ne ga ɗan uwan shi musulmi. Kamar in kana da wani aibu, ko kana da wata tawaya, ko kana da wata kasawa, ko kana da wani laifi, wani lokaci baka ganin aibinka. Amma wanda yake zaune da kai, ko matarka ko mijinki, ko kuma abokanka ko makwabtanka ko abokan zamanka ko na kasuwancinka, ko wanda kuke aiki ma'aikata guda, su suke ganin laifukanka da aibukanka. To sahabbai yadda suke, sai mutum ya zo ya kalli wani wanda ya da shi, ko kuma salaf yadda suke daga cikin magabata, sai ya ce wane ka sani, wace nasiha za ka yi? To sai ya ce mai kana da aibi kaza, kai ƙoƙari ka gyara, kana da laifi kaza, kai ƙoƙari ka gyara. Wani ba ya zo ja Annabi ya ce ausini, Annabi kai min wasiya, ya ce la taghdab, kar ka zamanto mai yawan hushi. Akwai yiwuwar kamar ya ga yana da yawan mai hushi, da haka yake mai nasiha da abin da kar ka zamanto mai yawan hushi. To sabanin da yawan mu a yau, laihinka ana so a nuna ma shi, to kullum uzuri kake ƙoƙarin ba kanka. Ana cewa na kana da matsala, sai ce ba ku gane ba ne. Yana ƙoƙarin, mutum na ƙoƙarin neman makan shi mafita, yana ƙoƙarin neman makan shi uzuri, yana ƙoƙarin neman makan shi dalili. Duk ko zunubi wani yayi, sai ya ce ba za ka iya gane ba, Allah ya san me yasa na yi shi zunubin. Yana so ya neman makan shi uzuri, shi Allah ya san me yasa yi zunubin, kenan kai dai ba ta shahe ka ba. To wannan baya daga cikin ɗabi'u na ƙwarai. Ya kamata musulmi ya zamanto yana karɓan nasiha, yana karɓan wa'azi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala. Wannan ya tuno min daga cikin malamai masana abin da ya shahi halayyan ɗan adam, wani yake cewa kana iya samun ɗan adam wanda yake da wata baiwa wadda shi bai hango makan shi ita ba. Za ka iya samun mutum yana da wata baiwa da Allah ya yi mai, amma baiwan nan ɓoyayya ce gare shi, shi bai gano ta ba, ko bai ɗauke ta da muhimmanci ba. To in muna ma juna nasiha, cikin yi ma juna nasihan nan za ka bayyana ma mutum cewa wane kana da baiwa kaza, ka yi ƙoƙari ka ribace ta.
Kun san wani lokaci kalma ce za ka gaya mu mutum wadda baka ɗauke ta komai ba, dalilin ta rayuwar shi gaba ɗaya ta canza. Yanzu ku ɗauki misali al-Imamu Zahabi, rubutun shi ne wani malami ya gani. Imamu Zahabi da ya shagaltu ne da ilimin qira'at da ilimin adabi da lugha. Sai wani malami ya ga rubutun shi ya ce mishi, kai ko wannan rubutu naka yana kama da rubutun malaman hadisi, yana kama da rubutun malaman hadisi. Ya ce kawai sai ji wannan ya sa mai son ilimin hadisi, tunda rubutun shi na kama da na malaman hadisi, kenan tana yiwuwa shi ma ya zama malamin hadisi. Kuma haka aka yi. In ka zo cikin malamai mutaakhirun, malamai guda uku zuwa huɗu, baka iya kai ilimin hadisi banda su, Zahabi na cikin su. Amma me ya zaburar da shi? Wannan kalmar, wannan kalmar. Da haka kar ka rinƙa wa musulmi rowar nasiha, ko in ka gan shi da wani alheri ka tunatar da shi, ko in ka gan shi da wani kuskure ka ainihin faɗakar da shi. Shi yasa ma waɗansu, kamar yadda nake cewa, shi wancan malami yake cewa asuli in kana so ka samu ci gaba a rayuwa, daga cikin matakan da ya kamata ka ɗauka, ka samu mutum ɗaya ko biyu ko uku wanda ka yadda da su tun kana matashinka, ka ce su kalle ka, wace baiwa suka ga Allah ya baka, dan kai ƙoƙari ka ribatar da ita. Yanzu aka samu a makaranta wani lokaci yaro ne yana da kaihin harda amma bai damu da karatu ba. To tayyuda za ka kira shi ka ce mishi, wani Allah ya baka baiwar harda, ka ina ganin in ka dage nan da shekara 2 3 za ka hardace Qur'ani. To wannan kalmomin naka sai ga suna zaburar da shi. Kullum zai rinka tunowa, wane ya ce min ina iya zama mahardaci. Da ya tuno da magana sai ya zama to kamar magana ka allura ce take mishi. An fahimci wannan? To za ka iya zuwa ka zo ka tambayi mutum a ɓangaren ilimi ko a ɓangaren mu'amala, yanzu ko a ɓangaren ɗabi'u, za ga wani Allah ya yi shi da haƙuri. To gaya mai cewa wane kana cikin waɗanda Allah ya baka haƙuri, ka daure, za ka ci ribar wannan haƙurin. Za ga zai rinka tunawa da wannan maganar taka. Ba mamaki in wani ya husatar da shi zai tuno da maganar ka, sai ya ƙara danne zuciyar, sai zama to kamar ka taimaka mai. To amma mu yanzu ɗabi'unmu a nan ƙasashen, in kana da baiwar ma kana ƙoƙarin haɓaka ta, to durƙusar da kai ake. Yanzu da za a zo an ga wani yaro yana ƙoƙarin haɗa mota, sai ce me kake wannan? Kai da Allah shirme da Allah, tashi ka ba mutane wuri. Kai dan Afirka za ka ƙirƙiro mota, in ma ka iya motar Niger nan ina wurin yin motar yake? Sai ya zama to ana karya mai me? Ana karya mishi gwiwa. Mutum yana da baiwar shi fa, ya fa gano abun shi, yana so ya haɓakar da ita, amma ana da kurajen shi. A shekarun baya da suka wuce akwai wanda ya yi ƙoƙarin ƙirƙiro wani firigo a nan, yana da irin wannan kalhar. Gabana ne, ban iya ƙirga sono mutane ke dare su ce kai yanzu a nan firigo ne zaka ƙirƙiro? Kai da Allah ta gaba kan kala, ga firigo nan da arhuwa cikin kasuwa, zai zuwa ya sai firigon ka? Haka ake ta kushe mai. To kaga irin wannan al'ummar ya zaka kasa abun ƙwarai a cikin su? Sai dai Allah ya taimake ka ko kuma wata rahama. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, Abu Hurairah yana cewa anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, annabi yana cewa la yahillu lil mar'a, baya halatta ga mace an tasuma, ta yi azumi na nafila, wa zawjuha shahidun, mijin tana nan bai yi balaguro ba, illa bi iznihi, sai dai da izinin mijin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi ne. Wal lafzu lil Bukhari, amma wannan lafazin na Imam Bukhari ne. Zada Abu Dawuda, Imam Abu Dawuda ya ka kari a riwayar shi cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ghaira Ramadana, mace ba ta azumi wanda ba na Ramadana ba idan mijinta na nan, sai in ya ba ta izini. A waɗansu riwayoyin akwai ƙarin gaira Ramadana, abin da ba watan azumin Ramadana ba. Wanda wannan hadisi din Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi da waɗansu daga cikin malamai. Wannan hadisi kuma yana daga cikin abin da zai nuna ma mace girman haƙƙin miji a kanta. Wato mace ta gane cewa tsirarta duniya da lahira inda tana da miji, to dole sai ta nemi yardar Allah kuma sai ta haɗa da neman yardar mijinta. In ta tsayu da haƙƙin Allah shi kadai, ba ta tsayu da haƙƙin mijinta ba, za ta je aljanna ba. In ta tsayu da haƙƙin miji shi kadai, ba tsayu da haƙƙin Allah ba, za ta je aljanna ba. Shi yasa wani hadisi Annabi alaihi salatu wasalam cewa yake yi, idan mace ta yi sallolinta guda biyar wanda ke cikin dare da yini, kuma ta yi azumin Ramadana, kuma ta yi ma mijinta biyayya, to za ta shiga gidan aljanna.
Kenan haƙoƙi guda biyu, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin annabi, akwai haƙƙin mijinta, wato haƙƙin Allah da manzo da kuma haƙƙin mijinta a kanta. In an samu matsala cikin ɗaya daga cikin haƙoƙin nan, to wallahi ba za su shiga aljanna ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana ce ma wata mata, ya ce mijin nan naki da kike gani, fa innahu jannatuki wa naruki, shine hutarki, shine aljannarki. An fahimci wannan? Kenan dole sai ya zamanto mace tana yi ma mijinta biyayya, ko da a babin ibada ba a yarda ba ta ta ibada har ta shiga haƙƙin mijinta. Kamar yadda muka karanta a nan, shi ma namiji ko da saboda ibada bai halatta ba ya shiga haƙƙin matar shi saboda ibada. Saboda haka rayuwar aure ɓangare biyu ne, ba mutum guda ba ne ke aure. Mace tana da haƙƙi, miji yana da haƙƙi. In kai kayi haƙƙi, in kai kayi ibada ka bauta ma Allah, baka cika matarka haƙƙinta ba, to ba za ka je aljanna ba. Ita ma in ta yi ibada ta bauta ma Allah ba ta cika maka haƙƙinka ba, ba za ta je aljanna ba. An fahimci wannan? To sai dai su mata galibi an gaya musu wannan, sun yi, an maimaita, an nanata, amma maza ne ba su cika shin wannan ba. Za ku ga galibi ko wa'azi malamai suke sun hidaddagar mata sama da maza. Ko wa'azin walima aka zo irin wajen walimar auren nan, za ga an yi bayanin haƙoƙin miji, yadda mace za ta yi ma miji a darussa da hudubobi, duk an yi bayanin wannan. To shi mijin in bai cika haƙoƙin da shi zai je aljanna ne? Yadda in mace ba ta yi ma miji biyayya ba, ba ta cika haƙoƙi ne ba, ba za ta je aljanna ba, shi ma haka ne in ya danne haƙoƙinta wallahi ba zai je aljanna ba. Da haka ka daina ƙwambo kana kumbura kamar fanke, ka rinka cewa wai kai ne aljannata da hutarta. Kai ma in baka cika haƙƙinta wallahi huta za ka yi. Shine ka'ida. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Haka Qur'ani ya gai. Allah ya ce mata na da haƙƙi akan maza yadda maza suke da haƙƙi akan su. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da matanku da kyautata a cikin alheri. Da haka lokacin da kake zaluntar matarka, kake yin abin da kaga dama, to ka jira hisabi malam. Kawai ka jira hisabi. Akwai wanda suke ganin cewa tunda su su ne maza, abin da suka ga dama za su yi a gida, ba wanda isa ya sha da su, ba wanda isa ya karyar da su, a'a abin da suka ga dama saboda su ne maza. Ala wannan ba ka'ida bace ta musulunci, ba tarbiyya bace ta musulunci, ba tarbiyya bace ta musulunci. To daga cikin haƙoƙin miji akan mata, ba ta azumin nafila in dai yana gida, to dole sai da izinin shi. Amma in yayi balaguro, da me illar da yasa aka ce ba za ta yi azumin nafila ba sai da izinin shi, shine ta yiwu ya buƙace ta da ranan nan. In ya zo neman biyan buƙata a wajenta, ta biya mishi buƙatan nan wajibi ne a kanta. Shi kuma azumin mustahabbi ne, nafila ce. Kaga ba a barin farilla a ce a yi mustahabbi. Da haka in tana so ta ɗauki azumi, yana nan baya cikin balaguro, to sai ta gaya mishi cewa ina so in yi azumin nafila, don saboda kar ta ɗauka ya zo ya karye mata azuminta. Amma idan ba haka ba tambaye ka izini ba, in ka ga dama ko bayan la'asar ne sai ka karya azumin, ba ka da wani laifi a wajen Allah. An fahimci wannan? To in kuma yana da mace sama da ɗaya, wato mata biyu gare ko uku ko huɗu, kuma ba ranar girkinta ba ne, shi ma ba dole ba ne sai ta tambaye shi. An fahimci wannan? Saboda asuli ba wurinta yake ba. Haka idan miji ya yi mata yaji, irin mazan nan da kake samu sukan yi wa mata yaji, ya ce garaf yake bai kwanciya da ita. To in yana garaf, ita ma ta tashi azumi ba sai ta gaya mai ba. Yawwa, in kana so a gaya maka dawo a yi sulhu. In an yi sulhu yanzu sai ta gaya maka. Kun san wannan yana daga cikin illolin da ana fama da su wani lokaci a gidajen aure. Namiji ya ƙaurace ma mace. Akwai lokacin da shari'a ta ba da dama namiji yana ya ƙaurace ma mace. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wajuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Daga cikin alluran da ake a saita mace akwai ƙaurace mata ɓangaren kwanciya. Fa'izuhunna, Allah ya ce matan da kuke tsammani kuke tsoron su bijire muku, to ku yi musu wa'azi. Kai ka yi, in abun ya gagara ka sa wani yayi, in wannan ya gagara iyayenta su yi, in wannan ya gagara dangin ka su yi, duk wanda zai yi mata nasiha yayi ya gagara. To daga cikin hanyoyin da za ka yi mata wa'azi sai ka ce ka daina kwanciya da ita. An fahimci wannan? To in ba cikin irin waɗannan halayyan ba, ko lokacin da baka da lahiya, To haramun ne ka ƙyale matarka ta yi wata 4 ba kai kwanciya da ita ba. Da an yi wata 4 tana da yanci ta kai gaban alkali ko saki ko dawowa. Lillazina yu'luna min nisa'ihim, aya ce a cikin suratul nisa, a cikin suratu al-baqara. Allah ya ce wanda suke rantsuwa su ce ba za su sake kwanciya da matansu ba, tarabbusu arba'ati ashhur, su jira arba'ati ashhur, tsawon wata 4. Fa in fa'u, in sun tuba sun dawo, to fa inna Allah ghafurur rahim. Wa in azamu talaq, in kuma manuharsu shine saki, to Allah yana sani. Kenan da an yi watan nan 4, ba wai zama zaki ki ce wata 9 bai yi kwanciya da ke ba, kamar yadda zaka samu irin wannan cikin mata. Mace ce za ta zauna ta yi tsammanin cewa, mace ce za ta zauna ta yi tsammanin cewa maganin matsalar ta yana wajen malamai ne. Ta zauna bayan wata 9 ko shekara 1 ta zo wajenka tana kuka. Laya ta ce ita shekara guda mijinta babu ruwan shi. Kin ma yi kuskure ai. Wannan bai kai shekara, wata 4 ne gare shi. Wata 4 kuma ba wurin malam ma ya kamata ki zo ba, kai tsaye ƙara ya kamata ki maka shi, ya je gaba alƙali ya bayani. Waɗansu su ba su da lahiya ne, a cewa ne ba ka da lahiya ne, ya ce ba ruwanki. Ka shi shaƙiyanci da Allah. Mutum da mata ta shi ka shuru watanni, wani lahiya ka ce a ba ruwanki. Wani ma ya ce shi lahiyar shi kalau, in ke gaji da zama ki ta gidanku. Kaga wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Ko ba ka da lahiya ne, akwai tazarar lokacin da shari'a ke baka, a baka damar ka je ka nemi magani. In wannan lokacin ya kare baka warke ba, tana da yanci ta ce ma alkali wallahi ban iya jiran shi, kawai a rabu, ya sani inda ya kowa ya kama hanyar gaban shi. To mata wani lokaci ba su cika iya bayanin wannan matsalar ba. Wani lokaci in abun ya cije ya yi yawa, shi ne sai ga ta gaya ma malamai. Malamai kuma kololo abin da za su yi, ba su iya kira su sashi dole ya yi kwanciya da ke. Kololo abin da za su yi shine su gaya miki cewa sai dai ki kai shi ƙara. Wani lokaci in ta gaya ma iyayenta, sai ka ji uwar na cewa ke dai ki yi haƙuri. Haka ake ta danna su a ce ku da haƙuri, ita haƙuri, ita haƙuri. Wata sai ta je ta afka ma abin da ba a so, wanda wannan ya sha faruwa. Kenan wannan kuskure ne. Idan mace ta kawo ƙara ta ce mijinta ya daina mu'amalar kwanciya da ita, a kira shi, me yake faruwa? Ba ka da lahiya ne, je ka nemi magani. Ba ka da buƙatar ta ne, to Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ko ka riƙe ta cikin kyautata, ko ka sake ta da kyautata da alheri. Amma ba ta yiwu a ce ka aje mace ka bar ta kamar gumki cikin gida a rataye, wanda wannan yana da yawa a cikin al'umma, sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya tsare. To ina ganin lokaci yayi, duk da akwai matsalolin da suke da alaka da wannan hadisi, gobe za mu sake tashi kan shi insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.